Wannan mutum Ɗahiru Usman Bauchi da ya mutu yau da asuba ko jiya da daddare, babu shakka wannan mutum mutumin banza ne.
Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi babban malami kamar wannan wanda aka ce mai shi ɗan wuta ne, to wannan waye ma ya rage a duniyan nan wanda ba zai ce ma ɗan wuta ba? Ubangiji Allah tsine ma wannan malamin albarka, Allah tona ma zuri'ar zuri'ar su albarka, Allah kuma ya wulaƙanta zuri'arsu.
To fa wannan dai shine saƙon wani ɗan bindiga da ya fusata bayan sauraron bidiyon Sheikh Adam Zubairu Baffa Hotoro da yake tsokaci akan mutuwar marigayi Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, har ma ya amfani da wasu kalamai da da yawa ba su yi wa al'ummar musulmi daɗi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ‘yan uwa musulmi, ina ma kowa da kowa sallama irin ta addinin musulunci. Allah ya ji waɗanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga Annabi Adamu kawowa har yau, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Kuma ina ta'aziyya ga ƴaƴan marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamta mai. Ka san mutane kowane da irin haƙidar shi, mutum da zaran aka ce ma shi yana da wata haƙidar shi ta daban, sai ya ce wancan kahiri ne, wancan ɗan wuta ne. To Allah shi kaɗai ne ya san ɗan wuta, Allah shi kaɗai ne ya san ɗan aljanna. Kar ka ga mutum shi don ba haƙidar ku ɗaya ba, ko shi ga wata ƴar sana'a da yake yi kamar mu wa'inda ake ce ma bandits bandits, a ce mana ɗan wuta. To Allah kaɗai dai ya san ɗan wuta a gaskiyan magana ko ba gaskiya ba, Allah shi kaɗai ne ya san ɗan wuta. Kuma shi wanda yake cewa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi babban malami kamar wannan wanda aka ce mai shi ɗan wuta ne, to wannan waye ma ya rage a duniyan nan wanda ba zai ce ma ɗan wuta ba? To Ubangiji Allah tsine mai albarka. Wannan malamin ba malamin ƙure ba ne, kuma ba malami ba ne mai jawo hankulan mutane don su bi hanya ta ƙure. To wannan wanda ke ƙara halakar da jama'a ne. Kuma duk wanda zai fasta ni ko ya ɗora bidiyo na ya yi wasu ‘yan maganganu a kaina, kan a yi an yi da yawa a kaina. Saboda haka Ubangiji Allah tsine ma wannan malamin albarka, Allah tona ma zuri'ar zuri'arsu albarka, Allah kuma ya wulaƙanta zuri'arsu. Ubangiji ya Allah ina roƙonka, yanda ya ɓata wannan babban malamin, Ubangiji ya Rabbi ya Allah ina roƙonka, Ubangiji Allah shi tsine ma wannan bawan Allah albarka, Allah tona mai asiri daga nan duniya har gidan lahira, kamar yanda yake son ya tozarta wani ko ya tona ma wani asiri wanda Allah ya rufa ma asiri. Kuma duk bawan da Allah ya rufa ma asiri, asirin shi ya riga da ya ruhu, ba wani mahalukin da ya isa ya tona mai asiri. Kai ma ka sani za ka mutu, zan mutu, kowa zai mutu, mutuwan ma za ta mutu. Saboda haka za ka je ka isko abin da ka shuka. Ina ma kowa da kowa ɗan uwa musulmi wa'inda suke jimamin wannan rasuwai ta Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ina ma kowa da kowa ta'aziyya. Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamta mai. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yanwa al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai nasiya akan matasa da ɗaliban ilimi abin da ya shafi abubuwan da suka faru a cikin wannan satin. Shine mutuwa Malam Usman Tahir Bauchi. Akwai Ahlus Sunna matasa masu kishi wanda suna gani akwai abubuwan da Tahir Bauchi ya yi na da rai, abubuwan da ba su dace ba. Sauraka da ya mutu ba ma birnin shi ba, shi ana faɗa masawi abubuwan da yake yi da abubuwan da ya yi, shi ana faɗa a zahiri a ringa tauna abun, kuma wayansu ya kai suna kafirta shi, suna kafirta shi.
Na gan kaman ya yi abubuwan da ya cancanta shiga wuta, kafirci na mu'ayyane, kamar ka ce wani kafiri ne, an yi duk waɗannan. To ni nasiya na gare ku, in kun karanta nusus kuka ga akwai saɓani a kai, to a koma aiki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajen bai kamata mutum ya mutu ka yarda da musuluncinsa, kuma ka yarda cewa ina da laifuka, kana da ilimin da za ka warware shi, kamar yadda ilimin masu ilimin jihar ta'adil su zo su ce wani kaza wani kaza, ba wanda ya hana wannan. Amma mutum da ya mutu ka yarda musulmi ne, ya yi abubuwan da ba daidai ba, to yi ƙoƙari ka zo ka faɗa abubuwan da a hanyar ilimi cewa wane ya kaza ba wane ba, fito da ilimi a ilimin mutane. Amma ina kwanci ba birne shi ba, ko an birne shi, an fito an dogar da wasu masail na malamai wanda suka gan manzan Allah ce la tasubu al amwat, wasu suna gan cewa a'a abin da ake nufi muhsinun ne, kara abin nan kara zagi mutanen kirki, kara zagi kaza, sabanin malamai ne. A koma aikace abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da mutane ba su da kirki. Akwai da wanda suke kafa hujja cewa an wuce mamaci ga abin da manzo Allah ya faɗa cewa wajabat, wani kuma ya wuce ya ce a'a wajabat, da ya zo wannan dan wuta ne, wannan dan aljanna ne. Wannan karama ne, matsayin karaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaya musu, ban da faɗa cewa wannan dan aljanna ne, wannan kuma dan wuta ne. Karama ce, mu'jiza ce aka nuna manzo Allah ya nuna masa abin da ake. Shin daga baya kun ji Madina a ciki ana zagi mutum, manzo Allah shi kaɗai ya faɗa, da ya faɗa ya wuce. Amma ku duba shugaban munafikai, ba abin da bai manzo Allah ba, ya zagi annabi, ya ci mutuncinsa, ya ce la in raja'na ila madinati la yukhrijanna minha a'azzu minha al'adhal. Amma da ya mutu, shugaban talikai Allah ya kimsa masa rahama. Ku sani farko, wannan da'awan da muke yi ba da'awa ne na hushi aushi ko kin mutum ko neman suna ko ni bana tsoron kowa ko baki na lezan zan iya zagi uban kowa, na isa ni ma talibi ne in fada, don na gan kawai malamai wannan zan iya rinja da nawan fadarin da gan dama, ba wanda zai isa ya yi min magana. Da'awan ba haka yake ba, da'awan ba haka yake ba. Ana duba misalai a cikin da'awa. Manzala sallallahu alaihi wasallam munafikin da ya mutu, shugaban talikai je, sahabai sun yi mamaki, zai kaddama yi sallah, sai na Umar ya ce ya za a yi haka? Ya ce Umar shiga sahu, wani ruwaya kuma baya, shi ya sallah ya masa addu'a. Duk da haka manzan da ya tosa ya masa, ya sake zuwa sallar sa ta kabarinsa, aka fito da shi a cikin kabarin, ya sa sa a cikin cinyarsa mai albarka, ya sa masa kaya ligan da yake manna jikinsa, ya tofsa masa yawo. A nan nan ya ce sai a nan wuri ya kace dan wuta ne shi. Amma Madina ba ji ana yadawa ana fada masawinsa ba. A cikar ku zage wanda suka mutu, wanda wannan zagin ruwayan Tirmizi, Imamu Albani inganta shi, zai cuta da masu rai. To a nan muke so a fahimta, fito a cikin midiya duniya da wanda ya karatu da wanda bai yi karatu ba, da jama'a baki da, ina da 'ya'ya, ina da jikoki, ina da almajirai, ina da mabiya wanda kuke so su shirya, wanda al'umma ce babba.
Wanda kuma Allah ya ba ku dama ku warware duk abin da ya yi a bisa ilimi, a fahimce ku, a ji ku da rahama, a ji ku da tausayi, a ji ku da hankali. Amma fito mutum na kwance a zaga, a doki maganganu Hafiz bin Hajar da su Imam, ku duba mangansu nawa ne, ku itla, ku duba matsayinsu. Ai Hafiz da babin da Buhari ya bawa ba can da Hafiz Fathul Bari ya bawa ba babi giba akan mamaci, bai babata su ba. Dan ba abin da yake akwai sabanin malamai, to kuma aiki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nuna munafike nawa suka mutu Madina. Kun ji manzo Allah ya ba da labarin ana yada su, ba ma ya so a san munafike wanda suke tare da shi kuma suna cutar da addini, amma don masalih, don masalih munafike ne wanda suke cutar da addini ya a majalisinsa. Ta Tahir Bauchi na da matsayin da a nan za mu bayyana abubuwan da yi ba daidai ba, a bisa ilimi, a bisa fasaha, a bisa hikima da za a gano cewa ba daidai ba ne. Yana da al'umma da yawa, ka zo yana kwance kawai ka nuna cewa wannan mutum dan wuta ne, kafiri ne, kuma baka da dalili kan a tsaye zaka fito da shi a cikin addinin musulunci. Kafir muayyani dai, kafir ta muayyani, baka da wannan dalili. Bayan da zaka ce yayi abubuwan nan da kake zaka iya kafa hujja cewa kafirci ne, amma zaka cewa kafiri ne. In ka kafirta to ka fara abin da ka ga dama, amma zaka hada lahira ka nuna sababin da aka ce shi kafiri ne. Sako na a garin ku matasa, kishi addini na da kyau, amma kuma a kalli misali a cikin da'awa. Na san kuna da dalilai da za ku kafa, wayansu malamai suka kafa, amma ba aiki manzana na ƙarshe. Mutane nawa suka mutu a lokacinsa wanda suka cuta da addini? Kuna ji Madina na yadawa a fito a nuna cewa wane kaza kafiri ne, wane kaza, wane kafiri ne yayi, amma kuna da dalili ilimin za ku fita. Amma mijiya alanan fada don isa arni ne, kafiri ne, dan wuta ne, yayi kaza, ya zagi ahli sunna. Wani ya kafirta ahli sunna ko ya zagi mu, sakamako zagin su ilimi ne, ba dabbobi ba ne. Ahli sunna bam da wannan sakawa wani ya zage mu ba facin siyasa ba ne, ba facin ball ba ne. Wani ya zage mu, namu ya mutu ya zaga shi kuma murama ba shi ba ne. Dalili ne in zagiwa ne. Duk dalilin da ya nuna cewa laifukan da ya yi wanda ka gan ya kai kafirci, sai a yi ilimi. Amma kuna buƙata su an tura ku ne da rahama ta da wannan jama'a abu abin da ilimi da hikma da basira. Amma ya za a yi, ina da jikoki, ina da 'ya'ya, ina da mabiya, ina da masa, ina da almajiri, ka fito ba kowa ke da ilimi ba, ba kowa ne fahimce ku ba tuku, ku zo cewa dan huta ne, kafiri ne, kaza kaza, ma ba da shi ba. Me za ka samu a ciki? Faɗa wannan, me za ka samu a ciki? Wai su mangar malamai ka dogara, amma wasu malamai sun inkar wannan, kuma aikin manzan ya nuna wannan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina maku nasiha, wanda zai yi wannan da'awan ya duba kalmomin da Allah ke gaya annabi, sai ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A rahman nan in balaga sun ce ƙasar masufa ala siffa, in ba rahma ba, ba Allah bai kuma manzan Allah ba. Kuma kar ku mayar da wannan da'awan kamar wani yaki na tsakanin 'yan tarika da 'yan bida'a da ahli sunna. Dalili da tosai da rahama shine da'awan, ba faci ba ne ya ce kai ƙungiya ahli sunna ne, ƙungiya kaza ne, kamar wasu daga wanda ba sai mabi suke ba suna gan 'yan tarikan su zaga, su zagi mutane ba awo. Kuna da awo, kuna da nusus, kuna da rahama a zuciyanku, kuna da kuduwa. Ya kamata ya mutu kaya da musulmi mai laifi ne, wanda ka gan laifi ya kai kafirci, zo ka bayyana mutane. Amma yanda ya mutu ba dalilin da zaka zo ka fito da jama'a ba ma birne shi ba, to sai masa mana in ka yarda musulmi ne. Samala Albaniyan leji kansa yayin da aka masa taka aka ce malam don mu za a ringa addu'a kan wasu 'yan ikhwan manya-manyan wanda suka yi laifi.
Bas da kirki don mu za masa addu'a. Ya ce su ne mabukata, su suka cancanta masa addu'a, su suka cancanta. Bayyana abin da mutum ya yi na abin da kake gani ya saba koyarwa manzala ya kai iyo addi la kufur da ilimi za a yi. To amma wanda yake da mabiya yana da jama'a ba fahimce shi ba, ka zo ka yi wannan magana ka kana san mutane nawa za su fahimce ka? Halin da muke ciki, mutane nawa za su fahimce ka, su fahimce cewa daidai kake? Shi ilimi ana iso da shi ne a bisa hikima. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana wucewa, Ubay shugaban munafikai ce alaika anni, je ka can, karka kusa da ni, je ka can, ina tare da jama'a, je ka can, wanda kajin ɗoyi ke mana, jakin ka ɗoyi ke mana, je ka. Wanda ya zo wajen da kake shi ka masa wazin, amma mu ba mu ce ka zo wurin mu ba. Manzala bai ce komai ba. Da ya je wajen mabiyansa saboda masalihi na da'awa, ku fahimci wannan hikiman. Lokacin manzala ya je Madina yana buƙata fahimce ku, kamar yanzu ku ahli suna kuna buƙata al'umma su fahimci me saƙon ku. Ba zance midiya ba ne, ban zance isa ba ne, ba zance cika baki ba ne. Shi manzan ya ce mabiyansa abuwa ne, shi ya kira su da alkunya. Munafiki kuma kira shi alkunya. Ana faɗa alkunya na wanda yake da mutunci, amma saboda masalaha manzan ce baban wane ga abin da ya ga abin da ya ga abin da ya. An kurda shugaban talikai da bai masa raddi ba, lanna aka gama da munafikin duk mabiyansa. Hikiman da manzan Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, haka rayuwa yake. To ina son gaya maku, kar ka tashi kiyama a gan ka wahala nan duniya, amma kuma abubuwan da ka yi babu ihlasa a ciki. Al'akalle mu a ce mu yan maja ne, yan kaza ne. A'a, kana da magabata, na da magabata, amma akwai tarjihi. Akwai wanda ake cewa magana rajihi, wanda in ka karanta ka duba abin da yake akwai. Alhamdulillah, mun zama da manyan malamai, mun rayu fiye da shekarar 16. Bumbazi na nan da Usami na da Albani na nan da mun shaku ai wannan tambaya, mun san me ake yi gurgudun iko, kuma mun gani su yanda malamai suka kawo. Amma ba kwa to sai masa ya mutu. Sai ba ku wani kisa kaɗan don ku gane. Malam Jafar, Allah ya ji kansa, Tahir Bauchi ya haife shi. Da ya je ina tafsira Bauchi, shi da Tahir Bauchi yadda ka san Gazwat Badar haka suke yi magana. Tahir Bauchi masa raddi, ba abin da bai faru ba. Ilmiyan ko yana ba da nasa. Man Jafar bai saya mici ɗaya abin da Tahir Bauchi ke yi ba daidai bai fada, shi mai fada nasa. Amma da Jafar ya mutu, Tahir Bauchi da shekarunsa da wanda ya taso daga Bauchi ya zo nan ya mana taziya, kuma ya fada kalmomi na yabo.